Mu za ku kalli labarai daga nan sashen Hausa na Neutron TV Radio Online. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan Kano ya kafa kwamitin da zai binciki musabbabin rushewar ginin kasuwar Beirut. Ɗaruruwan 'yan gudun hijira na fuskantar barazanar rasa matsugunansu a jihar Nasarawa. An bankaɗo yadda sojojin Mali ke kashe fararen hula aƙalla 50. Kanun labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Ahmad Aisam. Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta kafa kwamitin da zai binciki musabbabin rugujewar ginin a babbar kasuwar waya da ke Beirut cikin birnin Kano. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Malam Muhammadu Garba, ne ya sanar da hakan a lokacin yake zantawa da manema labarai sakamakon taron majalisar da aka gudanar a zauren majalisar zartarwa da ke gidan gwamnatin jihar Kano. Ya ce an wajabta wa kwamitin da ya binciki ko an wato ya binciki ƙa'idojin wato ya binciki ko an bi ƙa'idojin gine-gine wajen bunƙasa tsarin gine-ginen da kuma kundin da ake amfani da su. Malam Garba ya nuni da cewa sauran sharuɗɗan kwamitin sun haɗa da tantance ko an bi ƙa'idar ginin da kuma ko an amince daga gwamnatin, wato ko an amince, wato ko gwamnatin ta amince kan ginin. Kwamishinan ya ƙara da cewa an ba kwamitin mako guda ne ya miƙa rahotonsa ga gwamnati domin ɗaukar matakin da ya dace. Ya kuma ce kwamitin sun haɗa da shugaban kwamitin, wato Rabi'u Suleiman Bichi, shugaban hukumar kula da manufofin dabaru da aiwatar da tantancewa, a matsayin shugaban kwamitin, tare da kwamishinonin ayyuka da samar da ababen more rayuwa, Injiniya Idris Wada, da Justice M.A. Lawan, wato kwamishinan muhalli, da kuma Dr. Kabiru Ibrahim Getso. Sauran mambobin sun haɗa da mai baiwa gwamna shawara na musamman kan samar da ababen more rayuwa, Injiniya Mansur Ahmad Wakili, yayin da wakili daga ofishin sakataren gwamnatin Kano zai zama sakataren kwamitin. A nan kuma hukumar Karota da ke jihar Kano ta yi nasarar cafke wata tirela maƙare da barasa a kan titin Bello Ɗandago da ke ƙwaryar birnin Kano. Jami'an Karotan sun kama motar da misalin ƙarfe 2:30 na daren Laraba, wato ƙoƙarinsu na shiga unguwar Sabon Gari da ke birnin Kano. Jami'an hukumar ne suka sami nasarar cafke motar lokacin da suka buƙaci direban motar ya gabatar musu da takardar shaidar abin da ya ɗauko. Ya bayyana musu cewa kwali ya ɗauko a cikin motar. Bayan da jami'an suka masa bincike, suka tabbatar da giya ce aka ɗauko a maƙare cikin motar. Shugaban hukumar Karota, Baffa Babba Ɗan Agundi, ya bayyana cewa hukumar Karota ba za ta gajiya ba wajen kama duk wani nau'in kayan da aka ci karo da su wanda aka shigar da su jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba. A nan kuma ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne na cikin barazanar rasa matsugunansu a jihar Nasarawa. 'Yan gudun hijiran da 'ya'yansu sun shiga halin ƙaƙa-ni-kayi ne bayan hukumomin sun ba su wa'adin zuwa yau don su tashi ko kuma su rasa matsugunansu a jihar. Hukumomin dai sun tsugunar da 'yan gudun hijiran ne kimanin 1,500 a wani sansanin cikin garin Lafiya tun a shekarar 2004, bayan wani rikicin ƙabilanci da ya tilasta musu tserewa daga jihar. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kan labarai ne daga nan sashen Hausa na Neutron TV Radio Online. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da suna Neutron TV Radio Online. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da muke kawo muku da sauran shirye-shiryenmu. To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ta ce ta kama wani kasurgumin ɗan fashin daji a kan hanyarsa ta shiga jihar. An kama ɗan fashin ne mai suna Sa'idu Lawal da bindiga ƙirar AK-47 da AK-49 ɗaya da harsasai masu tarin yawa. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, ya sanya wa hannu, ta ce ɗan fashin ya yi ƙaurin suna ne wajen aikata fashi da makami, da garkuwa da mutane da safarar makamai da sauran muggan laifuka a faɗin jihar ta Zamfara. Daga ƙetare kuwa, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ta bankaɗo yadda sojojin Mali da haɗin gwiwar sojin ƙetare da ke taimakon ƙasar yaƙi da ayyukan ta'addanci sun hallaka fararen hula aƙalla 50 tare da kame wasu fiye da 500 a wani samame da suka gudanar a cikin watan Afrilun da ya gabata. Rahoton wanda majalisar ta fitar jiya Laraba ta ce sojin sun aikata kisan ne lokacin da fararen hula ke tsaka da cin wata kasuwa a yankin Hombori a tsakiyar lardin Bizerta, bayan da motar ayarin sojin ta kama nakiya a kan hanya Kan hanyarsu ta fita daga garin. Rundunar Wanzar da Zaman Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA ta bayyana cewa cikin waɗanda sojin suka kashe har da wata mata da ɗanta, lamarin da ke nuna tsantsar cin zarafin take haƙƙin bil'adama. To da wannan labarin ƙetare muka ƙarshen labarin, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanun labaran da kuka ji. Ji cewa gwamnan Kano ya kafa kwamitin da zai binciko musabbabin rushewar gini a kasuwar waya da ke birnin Kano. Haka zalika kun ji cewa ɗaruruwan 'yan gudun hijira na fuskantar barazanar rasa matsugunansu a jihar Nasarawa. Kun kuma ji cewa an bankaɗo yadda sojojin Mali suka kashe fararen hula aƙalla guda 50. To da haka muka kawo ƙarshen labaran, a madadin dukkanin wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku. Daga ni ƙarshen jagoranci Muhammad Sunusi Jibrin, ni da na karanto Ahmad Haisam nake cewa kasance da Neutral TV Radio Online.